Wa'inda hadu qaumun hadu, mutanen da suka yahudanci, yuharrifuna yugayyiruna al-kalima, suna canza maganar Allah allazi anzalallahu, abinda Allah ya faɗa sai su canza su ɓoye shi, fit taurati, a cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, shine sifofin manzo Allah da kuma ɗabi'un manzo Allah da yadda manzo Allah yake da zuwan manzo Allah ba duk sai su ɓoye shi. Amma wadihi, daga wuraren da suke a cikin littafin sai su share ko su ɓoye ko su canza shi. Allazi wudi'a alaiha, allati wudi'aha, inda aka sanya sifofin annabi da magana annabi duk sai su share, su goge, su ɓoye. Wa yaquluna, sai su ce linnabi, suna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza amarahum bi shay'in, in manzo Allah ya ce musu gashi wani abu, sami ina qaulaka, sai ce mun ji, wa asaina, an kiyaye din kuma, uzubillahi, sami'na wa asaina amraka, mun ji abin da kace kuma ba za a yi ba. Wasu ma gaira musma'i, ka ji ko baka ji ba, an ji kuma ba za a yi ba. Eh, wasu ma gaira musma'i kenan, ka ji ko baka ji ba, mun ji abin da kace, mun ji umurcinka kuma ba za a yi ba, shine wasu ma gaira musma'i. Halun bi ma'anar du'a, ai la samita, Allah kada Allah ya sa ka ji, mun ji kuma ba za mu yi ba. Waya kuluna, sai su ce ra'ina, da Allah ka to ra'ina kalmar yahudanci ne, amma in suka gaya ma su a yaransu, an gane ko, sai su ce manzo Allah ra'ina, a larabci ka kiyaye mu ne, ma'ana ka kula da mu. Amma a yahudanci aka ce maka ra'ina ana nufin ba kauye bugagge, dan kauye mara wayo. To sai su zo su ce manzo Allah ra'ina, su da suke faɗa ba na larabci ba ne, kamar suna zagin annabi ne da yaran su na yahudanci. Sai su ce ra'ina, ai an hida bihi wa qad nuhiya, ai an hana an hida bihi su manzo Allah magana biha da wannan kalmar na ra'ina. Wa hiya kalimatu sabbi, kalma ne na zagi bi lugatihim, a yaran su, layyan wato tahrifan, suna juya harshe, bi alsinatihim, suna juya harshen su, wa ɗanan kuma suna yin suka fi dini, a cikin addini al musulunci. Walau annahum qalu, da ma inda gaske suke yi su ma annabi larabci yaran sa mana, me za su ce? Sami ina wa a ɗana, maimakon da suka ce masa sami ina wa asaina ko, to ku ce mun ji mun bi mana, badalan wa asaina, wasba, ku ce kuma ka saurare mu, mun ji, wanzurna, ka saurara mana, unzur ilaina, wato badalu ra'ina, maimakon ra'ina. Da su gama manzo Allah haka yafi kyau. Lakana khairan lahum, su yi masa magana da kalma mai kyau na yaransa wanda ya fi yaransu tushe, mimma qaluhu, bisa abin da suka faɗa masa cewa wato sami'na wa na bauta ma gunki. Wannan ayan ita ce take damuna. Ko ta'ala a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a gaya masa ya karɓi musulunci. Wannan ayan da ya da ta sauka babu damuwa, Allah zai masa gafara. To kuma ai na ji Allah ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wanda bai kashe kowa ba, ni ko na kashe wani, har na kashe Hamza. Za Allah ya ce karɓi musulunci, sai ce kuma Allah ya ce wala yaznuna, wanda bai zina ba, mu ko mun yi zina ba na wasa ba ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a gaya masa ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da ba ya shirka ba ne yana gafartawa ma wanda ya so. Sai ya ce to wanda ya so nan na sani ko ina ci wanda ya so din ko bana ciki, ni ba zai yadda da wannan ba. In Allah ya ce a ce mashi karɓi musulunci, sai ce to ya ji liman ya sha'u. Ai Allah ya ce a والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة يخلد فيه مهانا. Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan, ya ce to ni dai na yadda na tuba, amma mushkilan wa amana na yadda, wa amila salihan, to in na yi na sani ya zan yi san na yi aiki mai kyau ko ban yi aiki mai kyau ba? Ba za a ci ai a fili ne ce shi dai ba zai yadda ba. Saboda Allah ya ce to a ji a gaya mashi Allah ya saukar da aya ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai ce to yanzu kan na yadda da wannan, shikenan sai zo ya musulunta.